Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar da kun sani, suna na Suyudi Keke. A darasin da zamu yi yau, wata sabon YouTube channel ce da aka buɗe ta sabuwa mai suna Yakuba YAD TV. Ta ce ɗauki nauyin ta, saboda haka nake gayyata ku, yana koyar da abubuwan da suka danganci technology. Nake gayyata ku da ku je ku mana subscribe din wannan YouTube channel ɗin, sannan kuma ku mana share ɗinta. Saboda haka mun gode. A darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana amfanin compass. Compass shine idan kana so, misali ka je unguwa ko kuma ka tsinci kanka a daji ko a wani waje wanda kai baka san ina za ka yi ba. A dalilin da yasa zan yi wannan darasin shine a kwanakin baya na yi je unguwa Sokoto kenan. So da na je sai na tsinci kaina an kai ni masauki na. Bayan an kai ni masauki na, da safe na tashi. Bayan na tashi sai to ba kowa a ɗakin sai ni kaɗai. Sannan kuma ban san ya zan yi in kalli gabas ba, ban san ina zan kalli gabas ba har in yi balantana in sallah asuba. So hakan yasa wannan application ɗin ya taimaka min, ina dannawa ina shiga, sannan ajiye waya ta ƙasa, shine nuna min nan ne gabas, sannan kuma nuna min nan ne arewa da yamma da kudu gaba ɗaya. To idan ban manta ba, watanni da yawa wani bawan Allah ya taɓa min tambayar, to amma ban yi bidiyo ba. Shi ma ya ce sun je irin can suna aiki a cikin daji, bai san ina ne gabas ba. A lokacin na masa bayani, na ce ga yanda application da zai amfani wanda zai na gane ina zai yi sallah, sannan kuma zai na gane ina zai je. To darasin da zan koya mana yau shine wannan, zan nuna mana amfani wannan compass din. Gaskiya wannan application din, ko in ce wannan application yana da matuƙar amfani. Bayan nan kuma zan nuna mana yanda idan misali kana so ka je unguwa, bayan ka je unguwar kana so misali kanka ka bata, kana so ka je wani waje ka rasa ina za ka je, ko kuma kun haɗu da wani ban Allah ko kun yi waya da wani ban Allah ya faɗa ma inda yake. Misali kana cikin garin Kano, ya faɗa ma shi bako ne, ya ce ma yana wata unguwa daban, sannan kuma kai ma baka san wata sunan unguwar ba, sannan baka san unguwar ba, ko kuma baka san wajen ba. To a cikin wayar ka zaka iya shiga ka sa sunan wannan gurin da ya faɗa ma. Bayan ya sa, shine zaka yi directing din wannan Google Map din, shine zai kai ka inda wannan bawan Allah yake, idan wanda aka ma kwatance. Saboda haka wannan darasi zan nuna mana guda biyu masu matuƙar amfani. Na farko zan nuna mana amfanin compass wanda zai nuna ma ina ka kalla kai sallah. Bayan nan kuma zan nuna ma nan Google Map inda zaka iya zuwa dukkanin inda kake so ka je ba tare da ka je kana tambaya ba. Zaga yanzu idan ka je guri kana so ka tambaya, za ga ana tsoron amsa ma saboda ba a san ya kake ba, saboda yadda halin rayuwa. To da zarar kana so ka je gurin, kana rubuta sunan gurin a wayarka, wannan Google Map din zai kaka inda kake so ka je. Saboda haka wannan abubuwa suna da matuƙar amfani. Ya kamata a ce kun san aikin su, sannan kuma kun sha da su ga dubbannin al'umma musulmi, musamman Hausawa da suke a faɗin duniyar nan. Saboda haka ku bi mun bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting, WhatsApp, Facebook ko Instagram ko Telegram. Na gode. Da farko abin da zaka yi shine idan kana amfani da wayar Android, zaka je Play Store, zaka yi searching na application mai suna Compass. To shi wannan application din shine zai baka dama ka gane ina gabas take, sannan kuma ina kudu take, sannan kuma ina ka dosa. Ya kamar da kuke gani, ina amfani da waya iPhone. Ita wannan waya iPhone din tana zuwa da shi a cikin wayar ba tare da ka je ka ɗauko ba. To kai idan kana so ka amfani da shi, ka je Play Store ka ɗauko wannan application din. To ni yanzu zan shiga a cikin wayata ta waya iPhone, sannan dukkan wani bayanin da ne muku a wannan waya iPhone din, haka zalika haka zaka amfani da shi a wayar Android ɗinka, application da ka ɗauko. Idan kana so misali ka shiga ka yi searching din Compass a wayarka ta Android, kaga sun kawo masu da yawa, ka rasa wani iri zaka ɗauko. Idan muku manta ba, yana taimako bayanin irin application da ka ɗauko in ka je Play Store, kada kai download wanda baya yi. Da zarar ka je, za ga adadin mutanen da suka yi download application din, za ga su miliyoyi. Bayan nan ka shiga cikin application din, za ka je can ƙasa inda application yake, za ga yanda mutane suka yi bayani akan application din, akan cewa wannan application yana yi ko kuma wannan application din baya yi. To irin wannan ne zai baka dama ka ɗauko application da yake. To da farko bayan ka ɗauko application din mai suna Compass, shine zaka shige sa kamar haka. So kamar yadda kuke gani, ni waya iPhone ce kamar yadda muku bayani a baya. Bayan ka shiga shine zai nuno mana. Bayan ya nuno mana, za ka ga waɗansu rubutu guda huɗu. Za ga S, za ga W, za ga N, za ga E. Bi ma'ana S ɗin tana nufin south, W ɗin tana nufin west, N ɗin kuma tana nufin north, E ɗin kuma tana nufin east.
To east din shine gabas, north kuma arewa, west yamma, south kudu. To misali idan kana so ka gane ana wani guri zaka shiga zaka kalla kai sallah, ko kuma wani guri zaka kalla ka gane nan ne gabas ko yamma ko kudu ko arewa, abin da kai kawai bayan ka ɗauko application din kuma ka shiga cikin application din, sai ka ajiye wayar ka a ƙasa kawai, sai ka yi mata haka, ka ajiye ta a ƙasa, kai ta dai flat, ka ajiye ta a ƙasa. Kana ajiye ta a ƙasa, za ga wayar ta, za ga akwai wani alama ja a jikin gewayen abun, za ga wani alama kibiya ja a jikin gewayen abun. To duk inda ya nuna ma, idan ya nuno ma wannan jan, ya nuno ma, idan ya nuno ma daidai daidai east, E din kenan, to shine wannan wajen shine gabas. Idan kuma ya nuno ma daidai N shine north kenan, wannan kuma shine arewa. To dukkan inda ya nuna ma nan ne za ka gane nan ina ka dosa kuma ina ka kalla kai sallah. Za ka la'akari da wannan jan, za ga wani ja a wajen. To da ka ajiye za ga ya gewayo, sai ka seta shi zuwa east, zuwa E din, to shine nan ne gabas. To tan nan ne za ka yi amfani da shi ka kalli gabas kai sallah. Wannan application yana da matuƙar amfani. Za ka kaje guri ka rasa ina gabas take, sannan kuma ka rasa ina za ka yi ka sallah, ko ka rasa ina kake dosa. Abu na biyu abin da za ka yi shine za ka duba cikin application din wayar ka idan kana amfani da Android, kowace irin waya ce, iPhone ce ko Android. Shi wannan application din mai suna Map, kana duba za ga application mai suna Map ko kuma Google Map. To shi wannan application din zai baka dama, misali kana so ka je guri kaza, bayan an faɗa ma wajen ba tare da ka je kana tambaye tambaye ba, kana rubuta sunan wajen, shi wannan Google Map din zai ta faɗa ma sunan guraren da kake so, sannan kuma zai ta nuna ma hanyar da zaka bi har ka je gurin ba tare da ka je kana tambaye tambaye ba. So misali bayan ka nemo map kamar da kuke gani, bayan ka nemo map shine zai buɗe ma haka. Bayan ya buɗe ma, abin da zaka yi a nan, za ga search for a place or address. To a nan kawai sai ka rubuta sunan wajen. Misali kana so ka je R&K Hotel, misali kawai ka rubuta R&K Hotel ko kuma sunan gurin da kake so ka je. Kana rubutawa a nan sai ka jira sa, amma dole shi wannan Google Map din sai ka kunna data ka. Kana kunna data ka, a nan zai nuno ma yanda gurin ma da aka faɗa ma da hotunan sa. Misali kamar da kuke gani, wannan hotel ne, za ga an faɗa ma komai da kuma abin da ya danganci wannan hotel din. Bayan nan kuma a nan kawai za ka na ganin sun za ga address din inda hotel din yake. Kamar da kuke gani, za ga alamar wani kibiya a cikin wannan din ya nuna inda hotel din yake. To da zarar na fara tafiya zai ninka nuna min hanyar da nake biya zuwa hotel din. Misali kuɗi inda na bi zai ninka nuna min kibiya, misali in yi kwana ko in yi gabas ko in yi wani abu. To a nan gefe za ga waɗansu alamomi. Idan a wayar Android ne za ga alamomin sun fito da yawa. Kamar yadda kuke gani, wannan iPhone ne, za ga wata kibiya. To kana taɓa ta shine zai nuna ma asalin hanyar da zaka bi ka je wannan address din ba tare da ka je kana ta tambaye tambaye ba. Wannan hanya ne zai baka dama akan cewa kana amfani da technology da ake amfani da shi ba tare da kana tambaye tambaye. Misali bayan ka tashi wancan compass din, kana so kai sallah, ka rasa ya zaka yi, kaga bayan da zaka yi wai misali sai ka je ka tambaya ina ne gabas, ko kuma ka jira rana ta buɗe ka tambaya ina ne gabas ka yi sallah asuba. To da zarar kana da wayar ka kawai zaka amfani da wannan application din, zai nuna ma nan ne gabas, zai nuna ma nan ne kudu, sannan zai nuna ma nan ne arewa. Bayan nan kuma idan kana so ka je wani address ko kana so ka je wani guri, ko kuma ka yi bako zuwa a garin ku, kana so yana so shi bai san hanyar ba misali, ko kuma bai san ya zai gano ina kake ba, kawai zai ka tambaye shi a ina yake, yana faɗa kawai zaka rubuta wajen. Kana rubuta wajen, shi wannan Google Map din zai kaka inda wannan inda ka sa inda bawan Allah ne yake wanda ya faɗa ma address din. So wannan hanyoyi suna da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ka yi amfani ka sa shi a wayarka ba tare da a ce ka je kana tambaye tambaye ba. Misali kana so ka je guri ka yi tambaya, ko kuma kana so ka yi sallah ka tambaye ina ne gabas. Ya kamata a ce akwai technology da suka sauwaƙe mana ba tare da mun je mun sha wahala ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alama subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Na.